Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 55. Rufin asirinka ɗaya kuɗinsa su fito, tunda ya ce ya haƙura da gidan. Idan ba haka ba ni ina jiya maka tijarar mutumin nan wallahi. Ai sai dai ya koma menene, ciniki ne kuma ya biya an bashi gida, an bashi takardu. Ya rage tsakaninsa da su can su je wanda ya fi ƙarfi ya mallaki guri. Bilal ya faɗa. Nasir bai sake ce masa komai ba, ya kamo wata hira wadda bata tsayi ba, ya masa sallama ya wuce. Dan gaba ɗaya babu abin da yake jin daɗi yanzu. Komai ya masa zafi, mafita kawai yake nema. Yawo ya riƙa yi a gari har yamma kafin ya koma gida. Har sannan kuma Zulaiha bata dawo ba. Duk da ba sabon abu ba ne dama idan ta fita kawai sai an ganta. Kicin ya shiga ya dubo ko zai samu abin da zai ci, duk da ya san da wahala. Ya gama buɗe-buɗen kwanukan da ya gani amma babu komai a ciki. Ya wuce ya buɗe freezer yana tsaki. Bai taɓa shiga kicin ɗin bai samu abin da zai ci ba a sanda Halima tana nan. Bayan leftovers da take ajiyewa ga kayan ƙwalam kala-kala. Har sanda aka janye mata tallafi daga gida, in dai ta samu kuɗi ko yaya ne sai ta yi wani abu na ɗan taɓa ta ajiye, kuma dushi yake cinyewa. Har idan ta riga shi ta cinye abin da ya saura ma, ya samu bakin yin masifa. Da mamaki ya kalli cikin freezer da ke dankare da kayayyaki, kaji, jan nama, kifi kala-kala ga su nan. Ya rufe ya ja da baya ya tsaya yana tunanin daga ina aka samo su. Domin dai tun cefanen farko da ya mata irin haka ta cinye, bai sake siyowa da yawa irin haka ba. Da Halima ce, sai ya ce daga gidansa aka kawo mata. Amma Zulaiha fa, ya sani kaf danginta na uwa da na uba babu mai iya mata haka. Fita ya daga kicin ɗin, har zai fice daga falon gaba ɗaya kuma sai ya fasa ya wuce ɗakinta. Yadda ka san ɗakin namiji, ko ina an zubar da kaya wankakku da masu datti. Ya riƙa yamutsa hanci yana tattare mata kayan. Sai ya je ɗakin ma har wani tashi yake. Tsabe gyara kayan da ya kwashe ya ɗaure mata su a zani, don ko laundry basket ma ba ta da shi. Ya cire bedsheet ɗin da ya fi wata ɗaya akan gadon. Sai da ya sha lalube kafin ya samu wani ya shimfiɗa. Wardrobe ɗin ta kanta kamar ta yara, komai da mazauninsa daban. Ya riƙa sa su wardrobe ɗin da take a gurin da ƙatuwar gaske. Ta sha ado da madubi, kowane compartment da akwai abin da take saka a ciki. Ɓangarorin atamfa daban, na lace daban da sauran kayayyaki ga ƙamshi. Ko Halima bata fesa turare ba, hakan ta ma ƙamshi take. Gefen gadon ya samu ya zauna yana shafa goshinsa da hannu ɗaya. Sanda suke tare ya raina tsaftarta. A hakan gani yake bata iya koda shara ba. Idan yana nan sai ya sake maimaitawa, ko idan tana yi ya riƙa kushewa kenan, ya ce nan bai sharu ba, can bai gogu ba. Ya ce bata yi kaza ba, sai ka ce ba mace ba. Aikin gida ma a ce shi namiji ya fi ta iyawa. Da sanda ya mata hakan sai dai ta yi murmushi kawai. Bata taɓa nuna ɓacin rai ko ta yi fushi ba. Sai dai ma ta nuna jin daɗinta, dan tana yawan faɗan tsaftarsa na daga cikin abubuwan da yasa take son shi. Tashi ya idanunsa ya sauka akan drawer da ke saman madubi, wacce sai an lura da kyau sannan za a gane ana iya buɗe ta. Ya buɗe ido cike da mamaki yana kallon abubuwan da suke ciki. Rafar 'yan dubu-dubu da ya gani ya ɗauki guda ɗaya shiga juyawa, kafin ya mayar ya aje. Ya ɗauki wata 'yar kwalba da ta ja hankalinsa. Instruction ɗin jiki ya karanta, take kuma ya samu amsa abin da ya daɗe yana ci masa tuwo a ƙwarya cikin tarayyarsa da Zulaiha. A aljihu ya jefa kwalaben guda biyu, ya rufe mata drawer, ya koma kicin ya dafa indomi sannan ya koma ɗakinsa. Wai duk a yaushe Zulaiha ta sami irin wannan wayewar da bai sani ba? Shi dai a shekarun da suka shafe, ko da wasa bai taɓa ganin wata alama da za ta ɗarsa zargi ko wani abu a zuciyarsa ba. Yana cin abincin maganganun kawunsa suka shiga dawo masa. To ko dama abin da yake magana a kai kenan. To ko akwai wani abun ma bayan wannan? Gara wayarsa ta katse masa tunani, da sauri ya aje cokalin ya ɗauki ruwa ya sha, ganin mai kiran Jalila ce. Ya ɗaga. Daga can ɓangaren murya a washe Jalila ta ce, "Sweet, baka gida ne?" "Ina gida mana, me ya faru?" Ya ba ta amsa. Jiya ya kamar an kwankwasa gate ɗin, kafin a shagwaɓe ya ji an ce, "Amma shi ne nake ta buga ƙofa kana ji na ba za ka buɗe min ba." Ai sai ya ji kamar an tsinka masa mari a bazata. Ya yi firgigire ya miƙe tsaye kamar wanda ya farka daga suma. Ya ce, "Na'am, me kika ce?" "Na ce maka ina ƙofar gida ka zo ka buɗe. Don Allah, I'm stressed enough for today, Bilal."
Daga airport kai tsaye nan na wuto. Na gaji, ka zo ka buɗe min tun ban faɗa a inda nake ba. Jalila ta bashi amsa cikin murya da ke nuna gajiyar tata da gaske ce. Lalaban kiɗin motarsa ya shiga yi, bai ko tsaya saka riga ba, dan singila ce da wando tirikwata a jikinsa. Ya zura takalmi ya fita bayan da ya jefa waya aljihu ba tare da ya katse kiran ba. Buɗe ƙofar ya leƙa, suka ido huɗu da Jalila. Tana tsaye da ‘'yar ƙarama akwati a gabanta, tana danna waya fuska a haɗe. Da sauri ya mayar da ƙofar, zuciyarsa na lugudan daka. Bai tsammaci da gaske take ba, ya ɗauka dai ta shigo kanan, shi yasa zai tafi ya taro ta inda take, ya nemi inda zai mata masauki. Ashe ita ta ƙaraso ma. Cikin ɗaga murya Jalila ta ce, "Menene haka Bilal? Wani irin wulaƙanci ne wannan?" Bai amsa mata ba, ya wuce ya kunna mota. Sai kuma ya fito da ya tuna dole sai ya buɗe gate ɗin, tunda dai mota ba za ta fita ta saman katanga ba. Yadda ka san maraya haka ya narke fuska ya nufe ta yana faɗin, "Bari na ɗauko mota, sai mu je na kai ki masauki don Allah." Akwatinta ta ja ta wuce ta shige ciki tana faɗin, "A nan na ga damar sauka." Ya bi ta da sauri ya riƙe akwatin ta sakar masa, ta shiga ciki kamar gidanta, tana kallon compound ɗin da ya sha sabon fenti. Murmushin da Bilal bai san dalilinsa ba ta saki tana cewa, "Gyara kai wa gidan ashe, gashi kuwa ya ƙara kyau." Ta wuce falo, shi dai kamar wanda aka dasa ya tsaya a guri ɗaya kasa bin bayanta. Tiristai tana kallon cikin falon kafin ta waiwaya ta kalli Bilal da ya sauke kai ƙasa kamar an ƙure munafiki. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa. Ta ƙarasa shigewa tana kallon gurin. Kusan minti 2 kafin Bilal ya samu ƙarfin gwiwa bin bayanta. Ya shiga falon. Ta kalle shi fuska babu yabo ba fallasa ta ce, "Ashe dai kayan gurin su ne suka ƙara gurin kwarjini. Yanzu kuwa ana shigowa an san gidan goro ne." Ta ƙarasa da wani murmushi kafin ta miƙe ta nufi ɗaki tana faɗin, "Allah sarki Halima. Sai kuma na ɗan ji tausayinta kaɗan, ‘'yar yarinya ka mai da ita bazawara." Shan gabanta ya tana dab da buɗe ƙofa ya ce, "Amma an daɗe ba a yi amfani da gurin ba, mu je can ɗaki na." Ta masa kallon da ya sa ya ji kamar ya fasa kuka, dan gani ya kamar ta gane komai, kafin kuma ta saki murmushin da ya kasa gane dalilinsa. Ta juya, ya bi ta a baya suka fice daga falon. Sai da ta yi wanka, Bilal na tsaye a ɗakin kamar dogari. Ya kasa zaune ya kasa tsaye, har wani zazzaɓi ya je yana neman saukar masa saboda tashin hankali. A ƙasa ta saki towel ɗin bayan ta fito, ta buɗe akwatinta ta shiga shafa. Sai dai tun da ya kalle ta sau ɗaya bai sake ba, ya mai da idanunsa ƙofa yana amsa mata duk magana da take masa da e ko a'a. Har ta gama shirya, lokacin kuma aka kira sallar magariba. Ta kalle shi ta ce, "Ka shirya, za ka raka ni wani waje." "To, bari na yi sallah." Ya ba ta amsa da sauri kamar yana jira. A ɗakin yi sallah ya jira ta ita ma ta yi, kafin suka fita. Ta shiga mota bayan da ya kunna ya ce mata yana zuwa, ya koma ciki da sauri. Akwatinta ya ɓoye a cikin wardrobe da sauran kayan da ta bari a kan gado. Sai da suka hau titi kafin ta faɗa masa inda za su je. Kalido suka zauna suna jiran mutumin da ta ce za su gani. Ya samu guri ya zauna, fuskarsa har ta rame saboda tashin hankalin bazata da ya same shi. Ya ta musu oda abinci, tana danna wayarta tana kallon Bilal jefi-jefi, tana sakin murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Sai da suka fara cin abincin kafin mutumin ya iso, su biyu. Hannu suka ba Bilal suka gaisa kafin suka zauna. Ta ce su oda, suka ce a'a, a ƙoshe suke, sun gode. Wannan Ahalan kenan, kuma shine wanda na siyarwa da gidan na Rijiyar Zaki. Amma kuma ɗazu da safe ya je, wai ya tarar da mutane a ciki, kuma mutumin ya tabbatar masa da siyan gidan ya, ba wai aro aka bashi ba, ko kuma haya yake. Jalila ta faɗi tana nuna mutumin da tun zuwansa Bilal yake jin kamar ya san shi a wani guri. Bilal da ke zuƙar lemo ya saurin furzar da na bakinsa, saboda yadda ya tasar mabi masa ta hanyar wucewar iska. Ya shiga tari kamar ba gobe, gaba ɗaya suka rufe a kansa suna masa sannu. Kusan minti 3 kafin ya lafa masa, idanunsa sun yi jazir, sai ajiyar zuciya yake yana zara ido. Jalila ta sake kallon mutumin da ta kira da Ahala ta ce, "Wannan shine Bilal, kuma shine caretaker ɗin gida. Kamar yadda na gaya maka, ka kwantar da hankalinka, babu wata matsala. Zai yi bincike, duk abin da yake akwai zaka ji mu. Yanzu sai ku yi exchanging contact ko?" Ta ƙarasa tana kallon Bilal da ya zama hoto a gurin. Da kyar ya iya miƙa Ahalan ɗin wayarsa ya saka masa lamba, ya yi dialing kafin suka yi masa sallama suka wuce. Yanzu ya aka yi har wani ya shiga gida ya zauna, har yana ikirarin siyan gidan yi, kai kana nan baka sani ba. Jalila ta faɗa bayan wucewar su Ahala. Bilal ya shiru, dan zuwa yanzu ya gane kawai so take tona kansa da kansa, amma ta riga ta san komai.
Dole dai bai san zurfin abin da ta sani ɗin ba. Karamin tsaki ya ji ta yi kafin ta miƙe tana kallonsa ta ce, mu je ka kai ni hotel. Kayan ki fa? Ya tambaye ta da sauri. Ta ɗan kalle shi kafin ta ce, oh, to mu je na fara ɗauka sai mu dawo. Suna dab da fita daga gurin, idansa ya hango masa wata kamar Zulaiha tare da mutum biyun da suka rabu da su yanzun nan. Tsayawa yana kallon su, da yarinya ta jiyo kuma sai ya ga ba Zulaiha ba ce. Dan kayan jikinta ma ba wanda Zulaiha ta fita da su ba ne. Kawai shaiɗan ne ya haska masa, take kuma ya tuna inda ya san fuskar mutumin wanda ya biyo Zulaiha ne ranar da suka je siyan shawarma. Sai da suka shiga layin gidan kuma ya ji da ya sani ya fara kai ta hotel ɗin kafin ya dawo ya ɗaukar mata kayanta. Yanzu idan Zulaihan ta dawo fa. A mota ya bata ya shiga, ganin ƙofar falon a buɗe ya tabbatar masa da ta dawo. Don haka take, sau dubu zai rufe mata ƙofa sai ta buɗe. Halayya 'yan geto dai, ga fanka ga AC, amma wai iska take sha. Kamar ɓarawo haka ya riƙa sanda har ya shiga ya ɗauko akwatin. Yana kaiwa gate ya ji muryar Zulaiha a bayansa tana tambaya yaushe ya shigo. Bai kula ta ba ya fita, ita ma ta taɓe baki ta koma ciki abinta. Sai 12 saura sannan ya buro gurin Jalila, kuma har suka rabu bata sake mayar masa da magana gida ba. Ta dai ce ya zo da safe da wuri. Ya wuce zuciyarsa fal tambayoyin da ya kasa yi mata. Ba shi da tabbacin ta san ya sayar da gidan ko ba haka ba. Sannan kuma idan dai ita ta sayar da gidanta da kanta, kenan tana sane ta bashi fake ɗin takardu. Idan haka ne kuma na shago ma ita ta canza su. To zarginsa take yi dama ko me? Ya ji daɗi da Zulaiha bata je ɗakinsa ba don bai ko kwanta ba. Kwana yayi yana Safa da Marwa. Idan ya gaji ya zauna. Tunani kamar ƙwaƙwalwarsa za ta yi bindiga. Yanzu ya zai yi? A ina zai nemo miliyan 55 ɗin da zai biya Alhaji Lawan kuɗinsa? A ina zai samu kuɗin da zai yi wa Fadila kayan ɗaki ya guje wa fushin Hajja? Ya sai da batun aikinsa wanda a yanzu ne ya fahimci kasassaɓar da ya wa kansa da ya wasa da shi. Sannan duk bayan wannan ya za su kwashe da Jalila. Kwana 3 Jalila ta yi a Kano ta wuce Abuja bayan ta bar alhakin sauke kayan da suka fara isowa a hannun Bilal. A tsakanin kwanakin har ramaye. Duk wanda ya san shi kallo ɗaya za ka masa ka fahimci yana cikin damuwa matuƙa. Duk inda yake tunanin zai bugo lissafi ya fita, abu ya gagara. Idan ya haɗo nan sai can ya rushe. Ga Alhaji Lawan ya taso shi a gaba da zancen kuɗinsa, don tuni ya kwashe kayansa ya bar gidan kamar yadda ya ce. Har ma ahalan mamallakin gidan na asali ya sa an sake gyara ko'ina sai jiran shigowa amarya kawai. Yana kwance idanunsa a rufe kamar mai bacci, amma a zahiri idonsa biyu. Zulaiha ta shigo ɗakin, dan kafin kuma ta isa gare shi ya shaƙi ƙamshin turaren da yake jansa gare ta kamar mayan ƙarfe duk sanda ya shaƙe shi. Bai motsa ba, duk da yadda lokaci ɗaya hankalinsa ya fara tashi kuma jikinsa ya amsa. Har ta iso ta zauna a gefen ƙafafunsa, cikin salo ta fara shafa ƙafar tasa tana kiran sunansa a hankali. Duk yadda ya so ya daure amma ina, sai da ta yi galaba a kansa. Haka ya riƙa aiki da iya ƙarfinsa tsawon lokaci, har sai da ya gaji kafin ya sake ta yi kwanta a gefe yana mai da numfashi. Cikin hayyacinsa dai bai taɓa irin wannan daɗewar ba, sai fa sanda take saka masa wannan abin da ya ɗauke. Ya kuma yi mamakin yadda bata tambaye shi ba, ko da yake ai da kunya. Tsaki mai ƙarfin da Zulaiha ta saki ya saka ya juya ya kalle ta da mamakin dalilin tsakin. Ta tunzuro ƙaton bakinta gaba kafin ta ce, wai wani irin wulaƙanci ne haka Bilal? Yau kwana nawa baka ko shiga ɗakina ba balle ka sauke haƙina. Sannan yanzu na kawo kaina babu wani dogon wasa ba komai ka faɗa min? Kalli ko minti 5 baka yi ba ka wani jibge kamar wani kayan wanki. To wallahi ni ban gamsu ba. Dama na san kai lusari ne, shi yasa na fi gane in yi da kaina. Amma ka ƙi. To wallahi ka tashi, dan ni ban ma fara jin komai ba. Ta ƙarasa tana ƙoƙarin hayewa jikinsa. Bilal da ke kallon ta cike da al'ajabi ya saurin juyawa kafin ya kalli agogo don ya tabbatar da minti 5 ɗin da ta ce. Ƙarfe 8:10 ta shigo ɗakin. Yanzu agogo yana buga 8:30 har da mintoci a sama. Aƙalla sun ɗauki sama da minti 15 tare. Amma shi ne take cewa minti 5, tsabar ta raina ƙoƙarinsa. Ganin da gaske tana neman ɗane shi da ƙarfi, ya sa ya buga mata tsawa kafin ya tashi zaune yana kallonta. Ya ce, wai me yake damun ki ne? Me kika sha? Ni babu abin da na sha, kuma lafiya ta ƙalau. Lafiya ce ma ta kawo haka. Kai zan ce me yake damun ka? Malam ka nemi maganin sanyi da basir kawai, dan ni ba irin tsohuwar matarka bace. Ta faɗi tana wani juya ido. Sai ya kasa ce mata komai. Kawai ya zuba mata idanu yana kallonta. Shi tun da yake da Halima bata taɓa raina ƙoƙarinsa ba. Kullum cikin kwarzanta shi take, tana nuna mishi shi ɗin sadauki ne na gaske. Amma yau shi Zulaiha ta kalla ido da ido ta kira shi da lusari. Ya sha tsallake Halima a lokacin da shi kansa ya san tana buƙatar kasancewa tare da shi, amma bata taɓa ƙorafi ba. Sau da yawa za ta iske shi, amma ya ce mata bacci yake ji, kuma haka za ta bar shi, bai ko taɓa damuwa da wani hali za ta shiga ba. Amma yau ga wata bayan ya biya mata buƙatar ta raina, har tana ƙoƙarin danne shi ta ƙarfi. Ni dai ban yafe ba wallahi, ya tsinci kalaman Zulaiha kafin ta sake sakin tsaki ta fice daga ɗakin ta bar shi a tsaye cikin mamaki. Wanka ya shiga, don yana ciki kuma yake jiyo ƙarar wayarsa, da haka ya sauri ya fito, a zatansa ko Hafiz ne, don ya kira shi yana so ya masa zancen salarinsa ko akwai yadda zai taimake shi. Sai dai bayan da ya fito ya duba waya ya tara Alhaji Lawan ne ya kira shi. Tsaki ya aje waya ya shiga shiryawa, duk da dare ya fara yi, amma dole ya fita. Sai da ya hau titi kafin ya sake duba wayar. Saƙon da ya gani ne ya buɗe. Ƙirjinsa ya buga dum, kansa ya sara. Gefen hanya ya samu ya fake ya shiga ƙoƙarin neman layin Nasir, amma cikin rashin sa'a aka ce a kashe yake. Gidan Nasir ɗin ya nufa kai tsaye. Nasir ya yi shiru yana sauraron sa har ya yi shiru, kafin ya ce ya kira ni tun da yamma ya faɗa min. Wai idan ya kira ka baka ɗauka, da haka ya yanke shawarar kai magana nan gurin shari'a. Tun farko Bilal sai da na ce maka ka haɗa kuɗin mutumin nan. Ko da a ce ba su cika ba ka rage masa wani abin, a zauna a yi rubutu, ka faɗi nawa za ka riƙa bashi kuma zuwa tsawon wani lokaci, amma ka ƙi. Yanzu ga abin da nake guje maka nan yana shirin faruwa. Zaki Bilal ya ce ni ban gane ba, in biya kuɗi saboda me? Au saboda me ma kake tambaya? Nasir ya faɗa cike da mamaki. Bilal ɗin ya sake yin tsaki kafin ya ce look Nasir, ni ba wasu kuɗi da zan biya shi. Gida ya siya kuma da shaidu da komai ya biya kuɗi. An ba shi takardu. A kan me yanzu zai zo da wani rainin wayo? Ni fa gidan nan siyansa ne, na kuma siyar masa. Ai kamata ya nemi wanda ya zo ce shi ma ya sai gidan. Idan ma shari'a ce da shi ya kamata ya yi. To idan aka je gaban shari'a na tabbatar in dai ba mahaukacin alkali aka samu irin ka ba. Abu na farko da za a fara yi shine kowa ya zo da wanda ya sayi gida a gurinsa. Nan kuma wa zai kawo? Nasir ya faɗi yana buɗe murfin mota. Bilal ya watsa hannu alamar oho. Nasir ya girgiza kai cike da takaici ya ce shikenan sai da safe. Daga haka ya fita daga motar. Daga gidan Nasir, Bilal gidan Hajja ya wuce. Fuska ba yabo ba fallasa ta karɓe shi. Abin da bai zata ba, don tun wacce rana bai sake zuwa gidan ba. A waya ma sau biyu ya kira ta kuma duk bata amsa ba. Shi yasa da ya ga fuskarta a sake yanzu abin ya bashi mamaki, ya kuma sha jinin jikinsa. Dan ya san da wahala idan ba tarko za ta masa ba. Kaji ɗan albarka yaron nan ya ce ba sai ta tafi da komai ba, ya riga ya zuba abinsa. Hajjan ta faɗa masa. Ya yi ɗan murmushi ba tare da ya ce komai ba. Sai Hajjan ta sake cewa Asabar ta sama ce ɗaurin aure. Amma Hajja wai a gurin wa aka je neman auren ne da har aka tsaye da lokaci? Ya faɗa yana kallonta. Ta zabga masa harara ta ce kai a gurin uban wa ake nema maka auren naka? Amma Hajja ni mun daɗe da yarinya. Na san ta, na san iyayenta, na kuma san duk wata halayyarta. Sa'an nan ni namiji ne, shari'a ta yarje min in wakilci kaina a neman aure. Gaskiya kamata a ce an yi bincike, a san wane ne wanda za ta aura, don a san asalinsa da kuma menene sana'arsa. Zamanin nan da mugaye suka yi yawa, mutum ya zo ya wasan kuɗi irin haka, ai ya kamata a saka alamar tambaya. Ya faɗa kansa a ƙasa. Banza Hajjan ta masa kusan minti 5 kafin ta ce sai ka saya mata ɗan kunne da sarƙa da kuɗin kayan ɗakin. Ni fa wallahi Hajja ba ni da wasu kuɗi yanzu. Kafin lokacin idan na samu zan bata, amma ban ɗauki alƙawarin siyan mata gwal ba. Ya bata amsa. Ta watsa masa wani kallo. Kafin ta kai ga magana ya riga ta kamar zai fasa kuka, ya ce wallahi Hajja ina cikin matsala. Duk 'yan kuɗaɗen da suke hannuna sun ƙare a harkar bikin nan. Waɗanda na saka ran zan samu kuma abin ya ƙi yiwuwa. Yanzu haka akaunt ɗina wallahi ko 100,000 ba ni da ita. Wannan kuma kai ta shafa ba ni ba. Wato ni da wuyan naƙuda da shan wahalar reno har ka girma. Sai da ka zama abin moro sannan zaka koma bawan wata ƙatuwa da iyayenta. Ko? To wallahi baka isa ba. Ko sata zaka yi kai ta shafa. Ni dai na gaya maka ka siya mata sarƙa da ɗan kunne. Hajan ta bashi amsa cikin halin ko in kula. Har kusan 12 yana gidan. Sai da Abubakar ya shigo har ya kulle ƙofa ma ya tarar da Bilal ɗin a falo. Shi kaɗai. Dan tuni Hajja ta shige ɗaki ta kwanta. Fadila kuma dama tana gidan Anta Habiba wai ta fara gyaran jiki. Kamar Abubakar ɗin ba zai kula shi ba, don har ya juya. Ko mai kuma ya tuna, sai ya koma ya shiga falon yana kallon Bilal, ya ce, "A nan za ka kwana ne?" Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya duba, ya buɗe ido ganin lokaci, kafin ya ce masa, "Ban san lokaci ya tafi haka ba." "To ya kamata ka tashi dai, don na ji iska tana kaɗawa kamar hadari ne ke tasowa." Abubakar ɗin ya sake faɗa. Suka yi shiru kafin ya ce, "Kana aika yaran can ɗan abin buƙata kuwa?" Kallon rashin fahimta Bilal ɗin ya masa, da haka ya ce, "Sa'al Amin, kana aika musu da kuɗin abinci da na sauran buƙatu? Ko kuɗin makarantarsu da sauran abubuwan, duk kana kula da su?" "Ai ita ta matsa na sake ta, kaga kenan ta shirya kula da su." Ya ba shi amsa ba tare da ya kalle shi ba. Abubakar ya murmushi ya ce, "Ai ba sabon abu ba ne, ko a sanda take gidan naka ma ai ita take ɗauke da nauyin kanta da nasa. Ashe ba zai zame mata sabo ba don ta ci gaba. Wallahi yayi Bilal kai babbar asara. Samun mace kamar Anta Halima a zamanin nan sai sa'a. Kuma tun da ka rabu da ita ba za ka taɓa mai da irinta ba. Ko mace dubu za ka aura wallahi ba dai ka sami irin Halima ba. Ta so ka saboda Allah, ta wahalta maka da jikinta da aljihunta, amma ka biye wa duniya kai mata sakayya da sharri. Wallahi ko bata buɗe baki ta nemi sakayya a gurin Allah ba, haƙƙinta ba zai taɓa bari ka zauna lafiya ba. Ga kuma haƙƙin ‘ya'ya da ka bata da su. Baka san cinsu ba, baka san shansu ba, ba sutura, rashin lafiya, karatunsu, babu wanda ka damu da shi. Ba na zaton tun ranar da suka bar gidanka ka sake sanya su a idanuwanka. Idan baka dubi Allah ka sauke haƙƙinsu da ya ɗora maka ba, ai ya kamata ko don duniya da gobanka ka ji kansu, yadda kai ma gaba lokacin da ƙarfinka ya ƙare za su tausaya maka. Har ya isa gida yana tilawa maganganun Abubakar kamar karatu. Har ya wuce falon Zulaiha sai kuma ya koma, a ransa yana jin babu daɗi, duk da bai san dalilin hakan ba. Ai Bilal ya yi fargajaji. Lokaci ya riga ya ƙure. Ai ba wannan haƙƙin ba, haƙƙoƙi da yawa, ba iyaka na ‘ya'ya ba, abubuwa da yawa da Bilal ya ba za su bashi ya zauna lafiya ba. Tukunna ma, yanzu zarya ta fara. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.